Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wani platform wanda kwanaki mun kawo muku bidiyo akan sa, amma kuma wannan platform yana da matukar muhimmanci domin zai taimaka muku wajen samun kuɗi, wanda kuma wannan platform din a ranar da ka saka kuɗi ma zaka iya cire kuɗin ka gaba ɗaya, kuma gobe ma idan ka sakawa zaka samu wani abu kuma zaka daɗa cire kuɗin ka gaba ɗaya. Abu na farko da zamu fara nuna muku shine yadda zaka yi rijista. Saboda haka zaka tafi gurin yin rijista kamar haka, sai ka zo nan, abin da ake bukata lambar wayarka, nan kuma sai ka danna send OTP, za su turo maka OTP ɗinka. Daga nan sai ka saka password, sai kuma ka saka invitation code, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani mun saka lambar wayar. Za mu zo mu danna wannan send OTP din, wanda kafin ka saka wannan code din dole kana buƙatar ka saka invitation code, ma'ana invitation code na wanda ya yi referral ɗinka zuwa wannan gurin. Saboda haka sai ka danna wannan gurin, nan ma sai ka zo ka saka password ɗinka, wanda bayan ka saka password ɗinka sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta send OTP, inda kana danna za su turo maka OTP ta cikin line, wanda kamar yadda kake gani gashi nan yanzu sun riga da sun turo mana code ɗinmu. Sai mu zo mu yi register, mu danna wannan gurin da aka rubuta register, inda gashi nan zaka ga ya rubuta "Register successfully". Komai da komai ka riga da ka yi register na wannan application, wanda kamar yadda kake gani gashi yanzu sun bamu $1 kyauta da kuma credit guda 100 gashi nan na yin oda. Kamar yadda kuke gani ga 0.5, wanda shine revenue din abin da muke samu, wanda zamu zo mu danna OK. Wanda a cikin wannan platform akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi, wanda hanya ta farko daga ciki shine hanyar inviting, wanda idan ka inviting din mutane a level na farko gashi nan zaka samu 10%, sai level na biyu 5% zaka dinga samu, sai wannan shi ma zaka dinga samun 2.3%, wanda shine level na ƙarshe, sai kuma unlimited level benefit, wanda shi idan ka shige shi kawai zaka dinga samun kuɗi ne sosai sosai daga waɗanda ka gayyato. Saboda haka abu na farko da zaka fara yi shine gayyato abokanka su shigo wannan platform domin su ma su saka kuɗi, kai ma ka dinga samun wani kaso a ƙarƙashin ka. Haka zalika su ma su dinga samun percentage ɗin da aka faɗa za a dinga biya a nan. Wannan ba platform ne wanda yake guduwa ba, saboda ya ɗan daɗe. Kwanaki ma in ba ku manta ba na kawo muku bidiyo akan sa. To akwai abubuwa da yawa ne da ban ɗan fayyace muku a cikin platform ɗin ba, shi yasa na dawo muku da shi. Inda in kana so ka gayyato abokan naka, sai ka zo ka click a wannan gurin da aka rubuta mine, ga wani guri inda aka rubuta my invitation code, sai kai copy ɗinsa ka je ka kamar yadda kuke gani. To a description akwai wannan invitation code ɗin, in ka je ka register sai ka ɗauke shi, inda kana ɗauka kawai zaka je ka kai paste ɗinsa a cikin akwatin saka invitation code, wanda mu ma za mu samu wani abu kenan ta ƙarƙashin ka. Wanda duk wanda ka gayyato zaka samu ƙarin oda na 0.5% a duk oda ɗin da zaka yi, ma'ana idan kai inviting ɗin mutum to za ka dinga samun wannan 0.5% ɗin. Sai kuma hanya ta gaba da zaka yi amfani da wannan platform ɗin wajen samun kuɗi shine recharge, ma'ana zaka yi recharging na kuɗi, wanda kuma kamar yadda na faɗa muku a wannan platform ɗin kana saka kuɗi zaka iya cirewa, ma'ana idan ka saka kuɗi a yau to a yau ɗin zaka iya cire shi. Kawai wani marketing ko wani business zaka zo ka yi, wanda idan ka yi business ɗin kawai zaka cire kuɗin ka gaba ɗaya. Wanda kawai idan kana so ka yi recharge zaka zo ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta mine, wanda kana yin gashi nan zaka ga guri biyu ne wajen yin recharge ɗin. Gashi nan zaka yi recharging ta wannan fiat currency recharge ɗin, ga kuma wannan USDT recharge ɗin. Waɗannan su ne hanyoyi biyu da zaka yi recharge. Wannan hanyar ita ce hanyar da zaka bi ka je ka sayi dala ta cikin wannan platform ɗin, ka sayi dala ta ciki. Sannan kuma wannan shine hanyar da zaka bi ka je ka sayi ka ɗauko dala ta cikin wallet ɗinka, amma kuma wallet ɗin suna so ka yi amfani ne da Hubcoin, ma'ana wallet ta Hubcoin. Saboda haka zaka yi amfani da wannan hanyar wajen yadda zaka yi. Kuma bari yanzu mu nuna muku, wanda misali kamar yadda kake gani, ka ɗauka kana so ka sayi ka yi recharging na $500. Misali zaka zo ka saka $5, sai kai clicking inda kana yin clicking. In ka saka $500 zaka yi clicking inda kana yin clicking, sai ka zo ka za su baka damammaki guda biyu, wanda dama ta farko shine zaka iya biya ta ERC20, ga kuma TRC20, wanda duka daloli ne zaka iya biya, kuma dala daga $5 ne zuwa $20, duk yanda kaga dama zaka saka. Haka zalika kamar yadda kake gani gashi nan zaka iya amfani da Hubcoin wajen ɗauko dala, wajen biyan dala ɗinka. Saboda haka yanzu za mu nuna muku hanya mai sauki da za ka yi amfani da ita wajen saka dala ɗinka a cikin Hubcoin, ma'ana wajen yin installing ɗin Hubcoin, ka yi recharging na dala ɗinka. Idan ka yi recharging sai ka zo ka saka a cikin wannan platform. Saboda haka yadda za ka yi cikin sauki, kawai za ka dawo cikin jadawalin nan kamar haka, sai ka zo wannan gurin da aka rubuta receive address, gashi nan kamar yadda kake gani. To in ka danna wannan receive address ɗin, sai ka je ka ɗauko wallet, sai ka je ka ɗauko wallet address na Hubcoin ɗinka. Misali yanzu za mu je mu ɗauko Hubcoin, za mu iya installing na Hubcoin wallet. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce manhajar Hubcoin. Saboda haka za mu zo mu yi installing ɗinta, inda bayan ta gama installing za mu zo mu yi open ɗinta kamar haka, wanda shine wannan shine cikin ta. Saboda haka abin da ake bukata a nan shine za mu zo mu saka name. Idan kuma ba mu yi register, okay, za mu zo mu saka name ɗinmu. Idan kuma ba mu yi register ba, sai mu zo mu kuma mu shiga wannan new registration ɗin, sai mu zo mu nan sai mu saka suna, nan kuma mu saka password, mu daɗa maimaita password, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wanda bayan mun saka duka wannan, kawai abu na gaba da zaka yi, mu zo mu clicking a kan wannan register ɗin, wanda yanzu shikenan mun riga da mun buɗe wannan a Hubcoin ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu bata dama kawai ta buɗe.
Wanda anan abin da suke buƙata shine ka saka lambar waya, ka saka email. Wanda idan ka shigo gun lambar waya, zaka saka lambar waya, sannan zaka danna wannan set SMS verification code din, za su turo code, sai ka zo ka saka a wannan akwatin, sai ka zo ka yi define. Wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu sun riga da sun turo mana, za mu zo mu saka. Bayan mun saka, sai mu yi wannan define din kamar yadda kuke gani. Yanzu shikenan lambar wayar mu ta hau, sai kuma Gmail shi ma za mu saka shi. Wanda shi ma bayan mun saka, kawai za mu zo mu danna wannan send din, wanda muna turawa za su turo mana code ta cikin wannan a Gmail din, wanda suna turowa za mu zo mu yi receiving a cikinsa. Wanda gashi nan kamar yadda kake gani, shi ma mun riga da mun sa, yanzu mun yi define, wanda shi ma gashi nan yanzu ya hau. To shikenan, mun gama verifying na ita wannan Hubcoin wallet din tamu. Saboda haka abu na gaba da zamu yi, zamu dawo cikin wallet din mu kamar haka. To zamu zo mu clicking akan wannan Misali, sai mu zo mu yi deposit, misali kamar haka.
USDT din.
Sai mu zo mu clicking akan wallet din, inda muna yi gashi nan zamu ɗau wallet address na TRC20 din mu kamar haka. Misali, kawai zamu clicking, sai mu zo mu copy na wallet address din mu, inda muna yin copy na wallet address din mu, sai mu je mu saka a cikin shi wannan platform na Bitol. Da kamar yadda kuke gani, yanzu zamu shigo, sai mu adding akan wannan fuskar, inda muna yi sai mu zo mu saka suna da muka saka a can. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun saka suna, sai mu zo mu paste na ita wannan wallet address din da muka dauko. Daga nan sai mu zo mu danna complete anan kamar yadda kuke gani. Wanda yanzu shikenan mun riga da mun gama sakawa, gashi nan yana under review. Within 2 minutes zai gama wannan review din. Kawai shikenan address din mu ya hau kamar yadda kuke gani. Wanda bayan mun saka, damar da muke da ita shine zamu iya zuwa nan mu saka adadin abin da muke so mu yi recharging, wanda mun riga da mun saka shi wancan address din. Sai mu zo mu yi submitting na abin da muke so mu yi recharging. Wanda misali mu tabbatar mun saka wannan adadin dollar din misali a can, sai mu zo mu yi submitting. Idan muka yi na wannan Hubcoin din, kasancewar mun riga da mun saka address din a can, kai tsaye wannan Hubcoin din, a dalar da take cikin wannan Hubcoin din na TRC20 kawai za ta shigo. Misali, kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan mun riga da mun yi order, wanda hakan yana nuna cewa mun yi order din $50 daga can. Wanda bayan ka riga da ka yi recharging, shi kenan sai ka fito. Yanzu kuma bari mu nuna muku yadda ake a samu kuɗi a wannan platform ɗin bayan kayi recharge. Kafin nan, kamar yadda kuke gani nan ma fiat currency recharge, za ka iya zuwa ka biya. Misali, idan ka saka amount ɗin yadda kake so ka biya, ka ɗauka kana so ka biya $20, ka saka amount, to zai nuno maka amount, sannan kuma zai nuna maka adadin kuɗin da za ka biya na shi wannan $20 ɗin, saboda za su sayar maka dalar akan ₦612. Saboda haka yanzu gashi nan ₦12,332 shine abin da za ka biya. Wanda misali idan ka danna kamar yadda kake gani, za su baka dama ko kuma za su buɗe maka application ɗin kamar haka. Wanda idan suka buɗe maka, gashi nan account number da komai da komai sun saka maka, sai ka biya su ta ciki. Inda kana biyan su, misali sai ka zo nan sai ka danna "I have made the payment". Inda kana danna misali kamar haka, za su baka gurin da zaka tura screenshot na shi wannan kuɗin da ka tura. Za ka iya tura musu ta bank cards, ka saka musu lambobin katin ka cira, ko kuma ka tura musu ta USSD. Misali, kamar yadda kuke gani, turawa na USSD shine kamar na kati, yanda ake tura katin waya misali ta cikin layi. To za ka iya turawa ta nan ma, inda idan ka tura shi kenan za su saka maka wannan dala ɗin naka a ciki. Bayan ka kammala nan, sai ka zo ka shiga wannan receive address ɗin kamar yadda kake gani, sai ka shiga USDT. Daga nan sai ka je ka kunna wannan gurin, wanda idan baka kunna shi ba, ba za ka ke submitting ɗin kuɗin ka daga cikin wallet ɗinka ba, saboda kuma ba za ka iya fitar da kuɗi daga nan ba. Saboda haka sai ka je ka kunna shi. Inda kana kunna shi, abu na gaba da za ka yi, sai ka clicking a wannan gurin da aka rubuta market. To adadin kuɗin da ka sa, misali kamar yadda kake gani, ga odoji nan, duka odar da ka gani a nan, to adadin kuɗin da ka saka da ita za ka yi. Ga wannan kaga $1 ne. In kai receiving, kaga wannan dala ɗayan da muke da shi wanda suka bamu kyauta, to za ta tafi cikin wannan wallet ɗin namu da muka saka na Hubcoin, za ta tafi can. Wannan kuma da kuke gani shine dala 2,000 da wani abu. Kana yin receiving order, kuɗinka da ka sa a nan in ya kai ₦2,000 da wani abu zai tafi can, nan kuma za ka samu percentage. Nan kuma idan kana gani kamar haka, 500, $500, shi ma idan ka sa zai kuɗinka zai tafi can, sannan za ka samu 2.5%. Gashi nan shine income ɗinka, ma'ana dala 200 da dala 2.5 shine income ɗinka idan ka saka $500. Wanda kamar yadda kake gani, a rana zaka iya kai ta sakawa kana cirewa, kai ta sakawa kana cirewa. Duk wanda ka saka kawai cirewa zaka. Kuma wannan platform ɗin ya ɗan daɗe, saboda kwanaki ma na kawo muku bidiyo akan sa idan ba ku manta ba. Kaga na dala 31, na dala 11, gashi nan dala 11. Duk adadin yadda ka gani kawai shi zaka yi receiving. Misali, yanzu mu muna da dala 1, za mu yi receiving na wannan, misali kamar yadda kuke gani. To gashi nan yanzu shikenan completed, mun riga da mun sayi na shi wannan dala ɗayan da muke da shi. Wanda misali kamar yadda kake gani, yanzu shikenan mun riga da mun yi shi wannan order din. Saboda haka dala ɗayan nan da aka bamu kyauta, yanzu gashi nan order din mu ya ragu, ya dawo 99%. Saboda haka kaga idan ka saka recharge zaka samu ƙarin order ɗin nan. Saboda haka zaka yi ta saka kuɗi kana yin order ɗin nan har order ka ta ƙare, kuma zaka ga kana samun kuɗi. Misali, yanzu kamar yadda kuke gani, bari mu koma cikin Hubcoin din. Misali, kamar yadda kuke gani, ga wannan Hubcoin din, zamu yi clicking akan ta. Inda muna yin clicking kamar yadda kuke gani, zamu yi refresh. Wanda bayan mun yi refresh, gashi nan kamar yadda kake gani, Dala ɗin mu ta hau guda ɗaya, ma'ana dalar da suka bamu kyauta yanzu ta riga da ta zo Hubcoin ɗin mu, mun same ta. Saboda haka yanzu idan muka saka kuɗi, idan muka iyo withdraw ɗin kuɗin mu ko kuma muka sayi order ɗin can, to kuɗin mu zai dawo kuma za mu samu ƙarin wannan order ɗin. To kuma za mu dinga samun percentage duk withdraw ɗin da muka yi. Misali, kamar yadda kuke gani, yanzu ina da dala 1, na riga da na je na yi wannan aikin da shi. Bari in je na nuna muku abin da na samu. Gashi nan, kamar yadda kuke gani, abin da na samu shine 0.005, shine abin da na samu total income ɗina na yau na wannan abin da ne. To idan ka saka dala 20 ko saka dala 30 ko dala 50, zaka ga kana samun kuɗi sosai, kuma kana sakawa zaka cire kayanka a lokacin. Saboda haka zaka ke samun wannan order din. Sannan kuma kana idan ka iyo inviting din mutane, ka iyo inviting din friends ɗinka, su ma duk abin da suka samu, kai ma zaka samu wani abu a ƙarƙashin su. Haka zalika kuma order ɗinka za ta ke karuwa a duk lokacin da ka iyo inviting na friends. Saboda haka ku je ku yi register da wannan platform, za ku samu kuɗi sosai sosai da shi insha Allah. Wanda misali dai adadin mutanen da ka gayyato, adadin order ɗin da za ka yi, kuma adadin percentage ɗin da za ka samu kenan. Gashi nan, da suna ba da 0.001, yanzu ya dawo 0.005. Saboda haka adadin mutanen da ka samu, adadin order ɗin da za ka yi. Kaga a rana kenan za ka iya zuwa ka yi wannan order ɗin sau 100. Idan kai sau 100, kaga za ka samu a wajen dala guda kenan. To kaga kullum idan kana gayyato mutane kuma kana sakawa, zaka ke samun wannan damar yin order din kawai, kuma duk order da kai idan ya je dala 1 zaka cire kuɗin ka. Sannan kuma a nan, kamar yadda kuke gani, abin da ake buƙata shine zaka iya tuntuɓar su idan akwai wata matsala da ta faru. Balle ma insha Allah wannan platform din, a yadda na san shi dai kuma a yadda ya dan daɗe, ba wata matsala da za ta samu, saboda su ma suna yin hakan ne saboda su samu wani abu. Waccan manhajar ta Hubcoin din ita ce manhajar su da suke so su tallata kuma suke so ake amfani da ita, shi yasa suka kirkiro wannan platform din.